Ƙasar Nijar ta kafa wani tarihi wanda babu wata ƙasa a Afirka da ta taɓa kafa shi, musamman a wannan lokaci wanda wasu al'umma suke ganin cewa manya-manyan ƙasashen duniya suna yanke alaƙa da ƙasar Nijar. Wannan tarihi shine a yau shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi jakadun manya-manyan ƙasashen duniya guda takwas a lokaci guda a fadarsa da ke babban birnin Niamey. Wannan babban ci gaba ne ga al'ummar ƙasar Nijar, yadda manya-manyan ƙasashen duniya suke ƙoƙarin son ƙulla alaƙa da ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. A yau dai waɗannan jakadu guda takwas sun miƙa takardunsu ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Babban abin farin ciki har da jakadan ƙasar Rasha, wanda wasu mutane suke ganin cewa Rasha ba ta da jakada a jamhuriyar Nijar. A yanzu kam jakadan ƙasar Rasha ta karɓi jakadunsu a wannan rana. Ƙasashen guda takwas su ne kamar haka. Ƙasa ta farko wadda ta turo jakadanta a jamhuriyar Nijar wanda zai fara aiki a wannan rana ita ce ƙasar Murtani. Ƙasar Murtani ta turo jakadanta a jamhuriyar Nijar. Sai mu je ƙasa ta biyu, ita ce ƙasar Jamus wadda aka fi sani da Almai. Almai ma ta turo jakadanta zai fara aiki a ƙasar Nijar. Sai ƙasa ta uku, babbar ƙasa da take alaƙa da ƙasar Nijar mai ƙarfi, ita ce ƙasar Rasha. Jakadan ƙasar Rasha zai fara aiki a jamhuriyar Nijar. Sai ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Indonesia, inda ta turo jakadanta a jamhuriyar Nijar. Idan muka je ƙasa ta biyar, ita ce ƙasar Thailand, inda ta turo jakadanta. Idan muka je ƙasa ta shidda, ita ce ƙasar Portugal da Australia da kuma Somalia. Kun ji ƙasashe guda takwas wanda suka turo jakadansu a jamhuriyar Nijar domin fara aiki da alaƙa da tsakanin ƙasashensu da jamhuriyar Nijar. Wannan babban ci gaba ne a ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, duba da cewa waɗannan fa duka manya-manyan ƙasashe ne a duniya, amma fa suka nuna suna son su yi alaƙa da ƙasar Nijar, yayin da wasu ke cewa Nijar na yanke alaƙa da manya-manyan ƙasashen duniya. Gashi kuma yanzu ƙasashen duniya ne da kansu suke neman ƙulla alaƙa da jamhuriyar Nijar. Wannan babban ci gaba ne a ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Bayan jin sunayen ƙasashe guda takwas wanda suka turo jakadunsu a jamhuriyar Nijar domin fara aiki a cikin ƙasarmu mai albarka ta jamhuriyar Nijar, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin waɗannan jakadu na ƙasashe, jakadu wa'anne jakadu ne za su yi ofishinsu a babban birnin Niamey, wa'anne jakadu ne kuma za su zamna a ofishinsu da ke iyaka da jamhuriyar Nijar, ma'ana za su zamna a ofishinsu da ke maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar. Misali, wani jakadu, wasu ƙasashe sun turo jakadunsu ne, amma kuma ba a jamhuriyar Nijar za su zama ba. Kamar misali, akwai jakadun da ƙasar Najeriya suke da zama, amma kuma suna wakiltar ƙasarsu ne a matsayin jakadun jamhuriyar Nijar, amma suna Najeriya da zama. Sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin mu tantance muku, mu tabbatar muku da waɗanda za su zama a cikin babban birnin Niamey da waɗanda suke wasu ƙasashe amma a matsayinsu na jakadu na jamhuriyar Nijar. Mu fara da ƙasa ta farko, ita ce ƙasar Murtaniya. Jakadan ƙasar Murtaniya zai zauna ne a babban birnin Niamey kuma zai fara aiki a wannan rana. Sai ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Jamus, ita ma ƙasar Jamus jakadanta zai zauna ne a babban birnin Niamey kuma zai fara aiki a wannan rana. Idan muka je ƙasa ta uku, ita ce babbar ƙasa wadda jamhuriyar Nijar take da kyakkyawar alaƙa da ita, ita ce ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha tuni dai wakilinta na a babban birnin Niamey kuma zai fara aiki a wannan rana da mazauninsa a babban birnin Niamey. Ma'ana dai ƙasar Rasha jakadanta zai zauna a babban birnin Niamey. Sai ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Indonesia, inda ƙasar Indonesia tabbas jakadanta zai fara aiki a wannan rana, amma kuma yana zaune ne a ofishin jakadancinsu wanda ke Abuja, Najeriya. Ma'ana daga Abuja ne zai riƙa wakiltar ƙasar shi a matsayin jakadan jamhuriyar Nijar. Ƙasa ta biyar kuma ita ce ƙasar Thailand, inda ta turo jakadanta wanda zai wakilta ta a jamhuriyar Nijar, sai dai yana zaune ne a ofishin jakadancinsu da ke babban birnin Abuja, Najeriya. Sai ƙasa ta shidda ita ce ƙasar Portugal, wadda ƙasar Portugal ma tuni ta turo jakadanta kuma ya iso jamhuriyar Nijar. Sai dai jakadan ba zai zauna a babban birnin Niamey ba, zai riƙa aiki ne daga ofishinsu wanda ke Abuja a Najeriya. Sai ƙasa ta bakwai ita ce ƙasar Australia, inda tuni jakadan ƙasar Australia ya iso a babban birnin Niamey wanda zai wakiltar ƙasar Australia, amma dai Zai zauna ne a ofishin ƙasar Australia wanda ke a ƙasar Algeria. Daga can ƙasar Algeria ne zai riƙa wakiltar ƙasar Australia ga dukkanin wasu alaƙarta da tsakaninta da Jamhuriyar Nijar. Ma'ana dai zai zauna ne a ƙasar Algeria.
Muna nan a Bahara, wani gari da yake da nisan kilomita 30 daga babban birnin Makka bisa kan hanyar Jidda, inda mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali ya zo domin ganawa da 'yan uwa 'yan Nijar waɗanda suke wannan gari, domin isar musu da sako na musamman, sako na magabatan ƙasa a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, sako na zaman lafiya, sako na haɗin kai, sako na kishin ƙasa, domin su ba da gudunmuwarsu a cikin ginin ƙasa, kare ƙasa da tsare ƙasa ta hanyar addu'o'in da za su yi a nan ƙasa mai tsarki a ɗakin Allah a kowane lokaci.
Saboda haka kuka ga cewa wannan tawaga ta kawo muku ziyara tare da shugaba mai martaba Sarkin Junju, ya zo muku ziyara ta ɗan uwanci, ziyara kuma ta godiya, ta jinjinawa da ma'ana addu'ar da muka san cewa kuna yi a duk lokaci, masu zuwa harami, masu tashi da dare, masu karatu Alkur'ani bayan an tashi daga karatu, ko kuma a'a, daga cikin mazamnai inda ake zikirin Allah Subhanahu wa Ta'ala ake gabatar da addu'o'i saboda ƙasa, ba don komi ba, kawai don kishin ƙasa. Saboda haka muna yi muku godiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alheri.
Al'ummar Bahara sun karɓi wannan sako da hannu biyu biyu, kamar yadda za ku ji ta bakin wasu daga cikinsu bayan jawabin da mai martaba ya yi musu a wannan wuri.
Mai martaba, muna muku sannu da zuwa da kai da tawagarka. Gaskiya mun ji daɗi sosai da Allah ya kaku nan Bahara, kun ka gane mu da mu da ƴan uwanmu gaba ɗaya. Nan kam lalle muna zaman lafiya da kowa, kuma kamar yadda kuka faɗi, mai martaba, mazaje suna nan suna ci gaba da addu'a sosai, saboda akwai wasu jama'a da sun ta harami sun roƙa mu ƙasa, sun roƙa mu ƙasa saboda a samu zaman lafiya. Kuma alhamdulillah, godiya ta tabbata da Allah, lalle muna ganin abin kam sosai yana tafiya da ya kamata.
Duk ɗan ƙasa yana kishin ƙasar shi, duk ɗa kuma dole ya so uwar shi. Kuma mai martaba Sarkin Junju ya nuna mana lalle yana kishin ƙasar Nijar, yana kishin al'ummar Nijar. Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya taimaki ƙasarmu. Allah ya kare mu na magabatanmu. Kuma Abdurrahman Tchiani, saƙon da ya yi da Sarkin Junju ya kama Kurhayawa da Arawa da a cikin ƙasar Saudiya da Bahara. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna goyon bayan shugaban ƙasa kuma da Sarkin Junju 100% da abin da ya zo muna da shi ba ja da baya. Na farko ya nuna muna addu'a. Allah ya kama muna. Muna cikin ƙoƙarin yin wannan addu'a kamun ranar yau, kuma muna ƙara ƙwarin gwiwa ta addu'a da ƙasarmu Nijar. Allah ya kare mu. Kuma gaskiya kiran da Sarkin Junju ya muna ba bambanci, ba wani zancen ƙabilanci, ba wani zancen rarrabuwar kawuna. Ya kamata mu zan tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu san menene son ƙasa.
Martaba ya zo mana da saƙo, masha Allah, tabarakallah, mun karɓe shi da hannu biyu biyu, kuma za mu ci gaba da abin da ya faɗin nan, a ci gaba da roƙon Allah dan ƙasa. To za mu ci gaba kuma da roƙon Allah dan ƙasa, insha Allah. Allah shi kare ƙasarmu, shi kare sojojinmu, shi kare kuma ƙasashenmu na AES duka gaba ɗaya. Allah ya kare mana su. Kuma duk wanda annan, dan wanda na annan Bahara, to don Allah shi ƙoƙari abin da mai martaba ya ce a yi ƙoƙari a yi aiki da shi. Kowane lokaci an tai harami a ci gaba da roƙon Allah dan ƙasarmu da kuma ƙasar AES gaba ɗaya.
Sun ka tsare Allah, a ci gaba da addu'a. Allah shi kara mu ƙasar mu albarka, Allah shi kare mu ƙasar mu, kuma Allah ya kare mu sojojin mu.
Abin da ke so yi ƙarin bayani nan ga zuwa ga matasa. Matasa su yi hankali. Yadda ma'aihin nan, shugabanninmu, yannan suke nan ga fama, suna fama ne saboda mu. Kenan ya kamata mu ma mu natsu mu sa abin da muke yi. Son banza da matasa suke yi shi yake ka ta'addanci. Ba ka iya tashi ka nema, kai dai ka son ka samu banza, ka samu banza da kwance ba ta yi. Ka ce komi ba ka iya tashi ka nema ma kanka. Matasa su tashi tsaye su nema, su yi matsi ƙasa tsaye tsayin daka.
Saboda ƙasa ta ci gaba. Kuma a kiyaye réseaux sociaux, saboda duk wata fitina can take tasowa. Amma in kuka yi ma ƙasar ku tsaye kamar yadda shugabannin ku suke nan ga yi muku tsaye, za ku ji daɗi. Tun duk famar da suke yi saboda mu ne suke yi, don goben mu ta gyaru.
To bayan wannan tattaunawar ne sai aka dukufa ga sallah da kuma karatun Alƙur'ani da addu'o'i domin Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya kuma ya ba mu nasara akan dukkanin maƙiyanmu kakab baki ɗaya.
Allah, muna roƙonka da kalmominka maɗaukaka da sunayenka maɗaukaka, Ubangiji Allah ka ba mu. Allah ka wa ƙasar arziki. Allah kuma ka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ubangiji Allah ka ƙara haɗa kanmu. Allah ka ƙara haɗa kanmu. Duk hanyar da za ta kawo mana tashin hankali, Ubangiji Allah ka rufe mana.
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، ربنا تقبل دعاءنا وصيامنا وقيامنا وقراءة القرآن بجاه حبيبك مصطفى صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ubangiji Allah karɓa mana.
Da fata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana waɗannan addu'o'in ne aka kawo ƙarshen wannan zama a nan Bahara, inda tawagar mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali ta yi tsinke zuwa garin Makka, inda ta kai wata ziyara ta musamman a wata makaranta ta 'yan Nijar tsantsa wacce aka buɗa a wannan shekara ta bana. Ɗalibai fiye da 100 ne ke karatu a ciki. Tsawon watanni 3 kacal da aka buɗe ita wannan makaranta dai, ga kuma irin sakamakon alherin da aka samu.
En avant pour le travail, en avant pour le combat, nous demeurons debout, portant les drapeaux de notre cher pays, dans le ciel de l'Afrique et dans tout l'univers, pour construire ensemble un monde de justice, de paix et de progrès, et pour faire du Niger la patrie de l'Afrique.
Daga Bahara har zauke nan birnin Makka, 'yan uwa 'yan Nijar sun ce a tsaye suke haikan domin ba da gudunmawa ta musamman zuwa ga magabatan ƙasar Nijar domin tabbatar da Nijar a kan turba ta kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma cikakken 'yanci, ta yadda al'ummar Nijar za ta iya ta wadata da arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mata.